Sai da Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi wata 9 ko tsuntsu ba a kashe ba a jihar Zamfara. Wa'annan uwayen gidansu su yanzu waɗanda adda gwamnatin sun ka koma suna ta zuga zugi, suna ta huro wuta, suna ta sakin abin nan ne, sai da sun ka mai kadda wannan sulhu da yayi, sun ka mai kadda shi ya koma ɗanyi, an koma ana kashe-kashe, sannan buƙatar su ta biya saboda suna da abubuwan da suke benefitin ga jihar Zamfara wanda suke mining, suna ɗiban ma'adanan ƙasa.
Masu bibiyar mu a kafar sadarwa ta DW Hausa, assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Garba Jani, a wannan karan ɗauke da wannan ganawa ko kuma tattaunawa ta musamman da wani bako na musamman da muka samu daga jihar Zamfara. A baƙonmu, za ka gabatar mamu da kanka.
Sunana Comrade Anas Abdullahi, tsohuwar kasuwa Ƙauran Namoda, tsohon mai ba gwamnan Zamfara shawara a hukumar tsara birane, a bi ma'ana da Bello Muhammad Matawallen Maradun, birnin ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniya, kuma mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara har yanzu.
Malam Anas, bayan zaɓen shekarar 2023 da ainihin ba ku samu kuka koma gwamnati ba, a dama ita siyasar jihar Zamfara a iya cewa ba a daina ta, duk lokacin da ake ciki lokacin siyasa ne a jihar Zamfara. Yanzu wani ƙarin haske za ka yi mu dangane da ainihin siyasar jihar Zamfara ta ɓangaren sabuwar gwamnati da kuma ta ɓangaren gwamnati wadda ta shuɗe ko kuma wadda bata samu ta koma ba, wato taku kenan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kai tambaya akan ɓangaren siyasa ta ɓangaren mu da ɓangaren gwamnatin da ta wuce. Malam Abdullahi, kamar yadda muka yi fira da ku a baya, in za ka tuna na faɗa maka wata magana cewa mu Zamfara jihar mu ce, kuma babu abin da muke wa Zamfara illa fatan alheri, am kuma da neman maslahat mu samu zaman lafiya, saboda Zamfara garin iyayenmu ne, garinmu ne, garin kowa namu ne a jihar Zamfara. Illa mu abin da ya ba mu mamaki, kamar yadda ta maganganu baya, wannan gwamnati da ta shigo ta zo ta tarar da mai mata handa oba, amma abin mamaki mu mai ne mu sa bakin mu a harkar siyasa ba, sai gwamnati mai shigowa yanzu ta shigo da harkar siyasa, tana bibiye-bibiye da maganganu da ɓatanci da cin zarafi na gwamnatin da ta wuce. So ka gani mu a wannan mu gaskiya ba za mu gani mu zura ido ko mu ƙyale ba. Domin mi? Domin duk wanda ya taɓa mai gidanmu ko oganmu Dr. Bello Matawallen Maradun, wallahi tallahi ba za mu zura ido ba, ba za mu gani ba, kuma ba za mu ƙyale ba, kuma ba ma tsoron kowa. Kuma duk wanda ya taka abin da addoka sai mun hito mun faɗi gaskiya. So gwamnati mai ci yanzu ita ta takali gwamnatin da ta wuce domin neman faɗa da rigima da cin mutunci da cin zarafi. So mun kuma ba za mu lamunci wannan ba, domin doka ba ta ba da dama a irin waɗannan abubuwan a yanzu ba.
Kamar mi da mine ne kake zargin sun faru a jihar Zamfara bayan kun bar mulki kenan?
A kafi kowa sani mana, tunda a gaban ka kai kanka ka buga ga jaridar ka cewa an shiga tsohon gidan tsohon gwamna, an kwashe mai motoci, an kwashe mai har murhu wannan ba a bari ba, an kwashe lehen 'ya'yan shi, an kwashe hijabai, an kwashe komi cikin gidan shi. Da a shiga gidan mutum mai ko da court order an ka shiga, ya kamata a bashi takardar da zai signing cewa lalle an sabin din shi za a shiga gida ne, kuma ga abin da an ka ɗauko. Da ƙarshe da mun ka zo muka ta kiraye kiraye, kuma kotu da yake ita kotu kowa ce, ta bibiye maganganun da muke yi da kuma ƙarar da an kai, ita kotu ta mai kadda motocin ta anshe su. So da haka ka buga ga jaridar ka, ka ji labarun da ake ciki, to none ma kai mai wannan tambaya, Malam Abdullahi.
Idan na fahimce ka, wannan sabuwar gwamnati ta Dauda Lawal Dare, akwai bayanan da suke fitowa cewa tana iya ƙoƙarinta domin ganin cewa tsaro ya inganta a jihar Zamfara. Wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan batu?
Malam Abdullahi, ya in zaka duba dangane da sha'anin tsaro, gwamnatin da ta shigo yanzu, ko kuma in ce ma gwamnatin da ta gabata, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya kai gwarzo, ya kai haziki, ya kai zakara, ya kai namijin da ya kamata a jinjina ma, not only Zamfara, duk inda waɗannan matsalolin suke a faɗin arewa. Dalilin da yasa na gaya maka wannan, lokacin da Bello Matawallen Maradun ya shigo, na ninita, na faɗi, na faɗi, na faɗi, first abin da ya fara yi, sulhu ya fara yi da waɗannan mutane. Amma maƙiya Allah, maƙiya Allah waɗanda ba su son jihar Zamfara, waɗanda ba jihar Zamfara ba ne a gabansu, sai suka koma daga baya suna magana cewa ya yi sulhu da ɓarayi, kuma su ba sulhu da ɓarayi abin gangansu ba. So but at the end of the day Sai da Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi wata 9 ko tsuntsu ba a kashe ba a jihar Zamfara. Wa'annan uwayen gidansu su yanzu waɗanda adda gwamnatin sun ka koma suna ta zuga zugi, suna ta huro wuta, suna ta sakin abin nan ne, sai da sun ka mai kadda wannan sulhu da yayi, sun ka mai kadda shi ya koma ɗanyi, an koma ana kashe-kashe. Sannan buƙatar su ta biya saboda suna da abubuwan da suke benefiting ga jihar Zamfara, wanda suke mining, suna ɗiban ma'adanan ƙasa, wanda shi Dr. Bello Matawallen Maradun da ya zo ya cinci jihar Zamfara da matsaloli guda uku, ko in ce maka huɗu. Na farko akwai matsalar kashe-kashe, sai da ya yi ƙoƙari ya sulhu da bandit, kuma ya yi ƙoƙari ya zana da kowa domin jihar Zamfara da zanna lafiya. Ya dawo na biyu ana sa Alƙur'ani masai, sannan ya yi ƙoƙarin duk yadda zai, saboda masifu dole su same mu a jihar Zamfara. Ƙur'anin Allah baka taɓa jin jihar da an ka ce ana wasa da Ƙur'anin Allah ba, balle a ce an ɗauke shi an sa shi cikin masai cikin najasa. Amma sai da Bello Matawallen Maradun ya yi ƙoƙari ya janye wannan matsala tun da Bello Matawallen Maradun ya gaje ta, tun da ya hau ya yi gargaɗi kuma ya ce ya yi announcement cewa duk wanda an ka kama ya sa Alƙur'ani masai, so kotu ta ɗauka mashi hukunci kuma a kawo mashi, zai sa hannu a kashe shi domin ya yi wasa da Alƙur'anin Allah. To lokacin ne matsalar ta kau, har matsalar insecurity ga ta kau ita kanta. So amma abin da zai baka mamaki, ashe asulhu hairan, ashe sulhu alheri ne. Ashe magana kada manzon Allah ya faɗi asulhu hairan, ashe su kansu sun san da ita, amma sun ka koma suna yaƙin ta. Abin da zai baka mamaki ga wancan lokaci cewa suke yi ba su sulhu da bandit, bandit ba su sulhu da shi. Amma yau abin da zai baka mamaki, ka kalla Shinkafi, a ce yau Turji ne cikin masarautar Shinkafi an kai sulhu da shi. Shin a sulhu, ashe maganar manzon Allah dama ai ka sani. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Eh, kana magana Shinkafi da sauran wasu bangarori na jihar Zamfara, kana magana wani sabon sulhu ne wanda a watakila al'umma ba su san da shi ba. Yaushe aka yi wannan labarin?
Wannan sulhu yau aka yi shi, shine ka banni in dire ma in baka labarin abin da ke faruwa. Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi ƙoƙarin sulhu ya ga ya daidaita al'ummar jihar Zamfara waje ɗaya. Ya yi ƙoƙari ya ga ya kau da matsalar ga ta kashe-kashe da ake yi a jihar Zamfara. Sai ya yi ƙoƙari ya nemi yadda zai yi da security agencies a zauna a kai ƙarshen wannan matsalar tsaro, a yi sulhu da wa'annan mutane. Aka zauna aka yi sulhu. Wa'annan mutanen da uwayen gidansu, su ita gwamnati mai ci yanzu suka yi duk abin da suke iya yi, sai da suka ga suna faɗin cewa sulhu ba su sulhu da ɓarawo, ya za ka kai sulhu da ɓarawo? A kanta sun ka yaƙi Matawalle, sun ka ce mashi ya yi sulhu da ɓarayi, ya yi kaza kaza. So yau a waye gari, ashe sulhun nan da Bello Matawallen Maradun ya yi, ashe shi a gaskiya. Maganar manzon Allah ya dama gaskiya ce, kuma duk wanda ya wasa da maganar manzon Allah, ƙarshen ta wallahi sai ya yi kunya kuma sai ya yi nadama. Yau ga Turji masarautar Shinkafi ana sulhu da shi, kuma gwamnati yanzu wagga mai ci ita ta yi sulhu da shi. Ya so ni ina son in kira shin sulhun gada an kai da shi, ina zuwa mal Allah, ina zuwa. Shin sulhun gada an kai da shi tabbataccen sulhu ne? Na farko kenan tambaya ta, in tabbataccen sulhu ne kamar yadda sun kai magana, an shi makamansu. In kuma ba an shi makamansu ba, to ba tabbataccen sulhu ba ne, ana son a yi wasa da hankalin mutane da rayuwar al'umma ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Sun ce ba a sulhu da ɗan ta'adda ba an shi makami ne ba. To an yi sulhu da Turji, an yi sulhu da mutanen su, ba an shi makaman su ba. So ba a sulhu da ɗan iska ko kuma da bandit a ce ba a anshi makaman shi ba, a ce kuma sulhu ne an kai. Wannan ba sulhu ba ne an kai, ana son a yi wasa da rayukan al'umma ne. So don hakan ga ina kira, kamar yadda sun ka ce a yi sulhu da ɗan ta'adda ba an shi makami ne ba, ba sulhu ba ne, kuma wasa da rayukan al'umma ne. Su sun ka faɗi lokacin da suna yaƙin neman kamfe, haka sun ka faɗi. So don hakan ga ina ga ya kamata wannan sulhu da sun kai su yi ƙoƙari su anshi makamansu, kuma su tabbatar ma da al'umma sulhun ga da an kai na tsakani da Allah ne an kai, ba wasa da rayukan al'umma ne ko hankali da rayukan al'umma ne ake yi ba. Wannan ita ce shawara ta, domin mu mun yi an ka ce ba gaskiya ba ne mun shi.
Kayan ka wuce kan wannan batu na sulhu da ka kawo yanzu ba da jima wannan ba, na su ka kara min haske dangane da abin da ya faru a Shinkafi din da kake magana cewa an zo an yi sulhu har da magana Turji da sauransu. Ƙara min haske dangane da wannan sulhu da kake magana.
Watan kamar da nake gaya maka, hasken da nake so in baka, duk gwamnati idan ta zo ta iske abu, to ya kamata ta fara ɗaukan matakan ya kamata ta yi shi. Na ta kiraye kiraye Mun ta kiraye-kiraye ga shi gwamna na yanzu mai ci, Dauda Lawal Dare, cewa ya focusing akan harkar insecurity wadda yamma al'umma alƙawalin idan ya hau zai kai ƙarshen ta. Sannan mun ka zo mu da mun ka hau gwamnati, mun kai sulhu da waɗannan mutanen, sun ka dawo sun ka ce ba sulhun gaskiya ba ne mun kai da su, mun yi sulhu ne domin mai yaudari al'umma. So ni yanzu yau na ga an yi sulhu da Turji a masarautar Shinkafi, to ina so in yi jan kunni ga gwamna mai ci yanzu bisa ga maganganun da sun kai a baya, cewa sulhu in za a yi nai ana an san makaman ɗan ta'adda, sannan kuma in sulhu na gaskiya ne a zauna da shi da gwamnatin da kowa a anshi makamai ne kuma ya tabbatar da ya bari. Kada a yi wasa da hankalin al'umma a ce an yi sulhu kuma ba sulhu ba ne, ba an shi makamai ba, sannan a dawo a ci gaba da abubuwan da ake yi a baya. Wannan shine kira na, a anshi makaman 'yan ta'addan nan da an kai sulhu da suwa, domin mi in ba an shi makaman su ba, to gaskiya ana wasa da rayukan al'umma ne. Ni ga nawa gani gaskiya.
Yanzu kai matsayinka na ɗan asalin jihar Zamfara, kana marhabin da wannan sulhun ko baka marhabin da shi?
Ai sulhu hairan. Duk mutum yana son a yi sulhu domin ka a kashe 'yan uwa ne. Ni ba na farin ciki, ba na jin daɗi a ce ana kashe mutane al'ummar jihar Zamfara. Amma shawara ta a nan ita ce, gwamnati tunda ta yarda za ta yi sulhu da 'yan ta'adda, to ta anshi makamansu. Wannan shine sulhu na gaskiya. Amma in ba ta anshi makamansu ba, to ba sulhu ba ne ake yi na gaskiya. Wannan ana yi ne domin a yaudari al'umma, kuma domin mi? Domin a yaudari rayukansu. Ba da gaske ake wannan sulhu ba. Dan ba ka sulhu da ɗan ta'adda baka anshi makamai ne baka ce sulhu ka yi da shi. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Lokacin da kuka yi naku sulhun, ku ko anshi makaman?
Kwarai da gaske, duk duniya ta gani mun yi sulhu da su kuma mun anshi makamai. Amma makiya Allah waɗanda ba su son Dr. Bello Matawallen Maradun, waɗanda ba su son Zamfara ta zanna laya, sun ka zo sun kai ta zuga zugi, sun kai ta zuga zugi, sun kai ta zuga zugi, sun ka mai kadda ɓannan ta dawo ɗanya an ka ci gaba da ita. Abin da zai baka mamaki, Malam Abdullahi, mu ni special advisor nake na Dr. Bello Matawallen Maradun. A gabana Dr. Bello Matawallen Maradun ya ɗauki Ƙur'ani ya yi rantsuwa, ya ce bai san yadda aka kashe kashe ba, bai da sa hannu ciki. In yana da sa hannu ciki, Allah kada ya mashi lamuni ko daƙiƙa ɗaya. Duk wanda ya rantsa ga gwamnati ne sai da ya bashi Alƙur'ani ya yi rantsuwa cewa bai cikin bandit, bai san yadda ake yi ba. In yana da sa hannu ciki, kada Allah shi mishi lamuni ko daƙiƙa ɗaya. Duk sai da muka anshi rantsuwa sannan muka hau gwamnatin Dr. Bello Matawallen Maradun. So don haka muna so shi kan shi wanga idan yayi cabinet ne first a matsayin shi na gwamna ya fara rantsuwa ya baranta kai ne ga al'ummar jihar Zamfara. Sannan ya barantar da duk cabinet ɗin shi tun daga deputy gwamnati ne har zuwa waɗanda zai naɗa, su yi rantsuwa ba su farin ciki, ba su jin daɗi, ba su san yadda ake kashe-kashen gaba, sannan ba su da sa hannu ciki. So kaga al'umma za su ki jikinsu kuma za su tabbatar da sulhun da ake yi bisa gaskiya ake yi ne, kuma sulhu ne ake yi wanda a tsakani da Allah ba wasa da rayukan al'umma ba.
To ka ce jihar Zamfara ita ce gaban ku, me zai hana tunda kuna da ainihin experience ko wato ƙwarewa a gwamnatin da ta gabata, ku dawo jihar Zamfara nan ku ba da taku gudunmawa domin ganin cewa dai jihar Zamfara ta zanna lafiya?
Ai na ba da shawarwari, Malam Abdullahi, a baya. Duk gwamnan da ke son ci gaban jiha ta yi, in ka gane ko, idan ya hau zai nemi tsohon gwamnoni, zai nemi security agencies, zai nemi emiyoyi, zai nemi abin da ne uwayen ƙasa, zai nemi hakimai, dukkan su waɗannan su ake ce ma stakeholders da wasu dattijai. Sai ya nemi shawarar ya za a yi ya tahiyar da gwamnati domin al'umma su ci gaba, don jiha ita ce a gabanai. To in yayi wagga ya nuna cewa kowa ya ɗauke shi ɗan shi ne, kuma abin nan ne matsalar Zamfara ita ce a gabanai, ba matsala ta cin mutunci ko cin zarafi ba. Amma da zuwanka ka fara da cin mutunci da cin zarafi, baka tsaya ka gama ina matsalar ta jihar Zamfara ta dosa ba, sannan kuma ina ma za ka fuskanta ba. So don hakan ga idan har mu ya nemi a zo a ba da shawara, mu a shirye muke. Mu jihar Zamfara ta mu ce, kamar yadda na waɗa maka, ba mu da wani farin ciki ko wani abu da muke yi na ganin cewa wai sai mun ga yau wani abu matsala ta faru a jihar Zamfara mu ji daɗi. Mu dai kiran mu a gyara.
Kamar yadda sun ka ta kiraye kiraye ga gwamnatin da ta Bello Matawallen Maradun, to shine mu ma muka musu kiraye kiraye a gyara matsaloli, a tsaya domin a ciyar da jihar Zamfara da ta yi gaba.
Wani zai ce kuna can kuna ta fama da wato tsohon gwamna Bello Matawalle yana can yana ta fama da hukumar EFCC, ku tsaya can ku ji da abin da ke damun kuma ku ƙyale ita sabuwar gwamnatin jihar Zamfara ta yi aikin ta, amma kuma gashi ku zo kuna tsoma ma ainihin ita sabuwar gwamnati baki a cikin harkokin gwamnatin ta.
Wannan magana EFCC magana shedana ce. Abinda zai baka mamaki, Dr. Bello Matawallen Maradun tun su suka mai wannan rumors na EFCC. Dr. Bello Matawallen Maradun ai ba yaro ba ne. Jarumi ne, haziki ne, gwarzo ne, sannan kuma baya jin tsoro. Kuma duk abin da ya fuskanta sa gaba gare zai sa gaba gare. Ka tuna jarida kuma ta buga cewa Dr. Bello Matawallen Maradun ana zargi ne da ya saci kuɗi biliyan 70. An ka ce ya tsere. Dr. Bello Matawallen Maradun ya dawo. Kuma ya zo ya haɗi ga BBC ga labarun kuma ku sai da kun ka sashi. Kun ka tabbatar ma da duniya cewa Dr. Bello Matawallen Maradun ya dawo. Sannan rigimar da sun kai da Al-Rashid na EFCC ya faɗa mai cewa shi baya jin tsoron a bincike shi, kuma baya jin tsoron a kira shi akan tambaya. Domin mi? Domin yana da duk evidences waɗanda zai gabatar. Domin mi? Na farko, idan har gaskiya hukumar EFCC take yi, ta
Amma ba ganin wannan cewa ƙofar daji ce?
Ministoci ta sa masu tambaya, su ansa tambaya. EFCC sai da ta karyata ba ta neman da ta Bello Matawallen Maradun, sai da ta karyata da page ɗinta. Sun ka dawo sun ka ɗauko labarai sun ka buga ga jaridu cewa EFCC ta sa da Bello Matawallen Maradun wanted. EFCC kuma ta zo ta karyata su, ta ce kuma ƙarya ne. Yanzu kuma abin da zai baka mamaki, Abdullahi, saboda shedanci na waɗanga mutanen, wai sai sun ka ce sun ka ɗauko wani daga Benue. Mun je mai cross checking har mutumin mun gane, mun yi magana da shi, ya tabbatar mana da sponsoring ɗine an kai. An ka bashi kuɗi, an ka ɗauko, ka diba kalan mutane da sun ka zo, mutum ba su wuce 30 ba. Just few people, ba su wuce 30 ba. A ɗauko su an ba su, duk sun rage huskar su. Wasu ma za ka ga inyamurai ne, wasu katafawa, sun rage huskar su. Shi kanshi mai jagoranta abu ka kalle yanayi ne ka gani ya kama da mu 'yan jihar Zamfara. Wasu sun zo wai zanga-zanga suke yi, ƙarya, wani zanga-zanga suke yi. To in zanga-zanga za a yi, kai yanzu ka diba baddakalar da ake zargin Emefiele da ita. How many trillions of money ake zargin Emefiele da shi? Wanda asiri zai tonu, ga turus zanen suna ta yawo cikin birni, duk waɗanda da triliyoyi ba a kama su sai da Bello Matawallen Maradun aka zanga-zanga. To wannan abin da zai baka kunya, su yi focus akan gwamnatin su ba shi a gaban su ba. Sun dawo suna wani bibiye bibiye, sun duk abin da sun kai sai Allah ya karyata su, sai Allah ya kunyata su akai ne. Saboda mi? Wanda yayi gaba yayi gaba, wallahi na baya sai labari. Da Bello Matawallen Maradun ya gaban su. Ya sha gaban, wallahi tallahi ya sha gaban duk cikin su babu wari ne.
Wani zai ce waɗannan kalamai da kake yi wataƙila ko da an dama da kai a cikin gwamnatin Bello Matawalle shi ya sanya ka hito kana kare gaskiya da ƙarya.
Ha, in an dama da ni in haɗe gas, ni ina jira duk wanda zai ce ni dan an dama da ni ga gwamnati ya zo ya kawo. Ni ina nuna maka cewa in za ka rubuta petition against mutum, ka rubuta petition ka aika hukuma ta kira shi. We are ready to answer. Ba ka to kana ta soki burutsu kana da maganganu na banza ba. Kana da maganganun da ba su da shaidu, ba su da evidence. In za ka maganganu ka tsaya ka yi magana da ta gaskiya, ba wanda za ka yi a kare ta ka.
Yanzu dai in na fahimce ka, hukumar EFCC ba ta neman Bello Matawalle.
Ko kaɗan ba ta neman Dr. Bello Matawallen Maradun. Kuma ana neman kuɗi a biɗin mutane, a kira duk tsoffin gwamnoni da cabinet ɗin gwamnatin da ta shuɗe ta Buhari, dan ba a ministoci da na kuɗin da suka ɗiba ba ga gwamnati.
To amma ba Sauran hukumomi irin su ICPC suna gudanar da bincike ne, suna tattara hujjojinsu kafin su fito da ainihin binciken da suka gudanar.
To ai wanda ake bincike idan an ka tattara hujjoji kotu ake kai shi. Kotu kawai ke iya convicting ɗin mutum cewa lalle mai laifi ne ko ba mai laifi ba ne. Ba wata hukuma da ke iya gabatar da kai ta ce mai laifi kake. Sai dai ana zargin.
Wani zai ce in ba rami me kawo maganar rami ka zo kana ta kunhon baki haka.
A menene ba zan yi kohon baki na ba? Akan boss ina nake magana. Duk wanda ke son ya walakantar da mai gidana, ni ma wallahi ba zan ƙyale shi ba, sai na walakantar da shi ko wane ne. Ba zan iya hankuri ba, ban kallon a ci mutuncin Dr. Bello Matawallen Maradun ya zura ido, wallahi ban yi. Domin mai gidana ne, wanda mai gida gidan siyasa zai shi. In yau ya ce ya bar siyasa, na bar siyasa, na rantse da Qur'ani Ubangiji na gama siyasa in yau ya ce ya gama siyasa. To da haka kowa taɓa mutunci ne sai mun taɓa mutuncin shi. Ku daina ɗauko karnukan haya, kuna ɗauko mutane daga jihohi wasu to su yi protest akan Bello Matawallen Maradun waya mai kada kuɗin jiha. Ba ku protest akan waɗanda da ci kuɗin Najeriya, tiriliyoyin kuɗi.
Wa'anda Emefiele zai yana sunan su, ba ku protest akan su. Sun ɗauki triliyon kuɗi sun su magana ɗinsu sun yi waje da su, ba ku yi protest akan su sai da Bello Matawallen Maradun, wanda ya sacrifice ɗin rayuwa ta ga mutanen jihar Zamfara, ya yi sacrifice ɗin rayuwa ta ga Najeriya, domin kuɗin da kake kashi yanzu ba dan da Bello Matawallen Maradun ba, ba ka kashe su. Shi ya ɗauki nauyin shiga kotu, ya tafi ya tsaya ma mutanen Najeriya. Ga yana yanzu kuɗi sun wadata, kowa yana amfani. Irin wannan jarumi gwarzo, wani har zai zo daga kaddara ko isirin ka shigo ma gwamna, zaka zo kana ta cin mutunci, kana wani abu da Bello Matawallen Maradun warin ka ne.
Kana tsammanin
So da haka duk wanda za su ɗauko su yi sponsor ne a jira muke da shi. Duk wanda Allah ya gaba da shi ya gaba da shi.
Zamfara kenan. Kana ganin idan gwamna Bello Matawalle ya ƙara tsayawa takara a jihar Zamfara, zai iya sake cin zaɓe?
Wace takara kuma? Kujera tamu ce, kuma albarkar Annabi za ta dawo. Ai ba zaɓe sun kace ba. Ka bari kotu za ta yi aiki. Ba zan ce komi kan wannan ba domin kes na gaban kotu, amma kotu za ta yi aiki. Ba zaɓe sun kace ba, wannan coup ne an kamuna, saboda Bello Matawallen Maradun ya sacrifice ɗin rayuwa ta akan Bola Tinubu ya ci shugaban ƙasa. Shi ne yanzu sun ka zo da wata desisa, wai wani protest za su yi. Walla ko protest wa kun ka mai gara halal. Mu wayayi ne, mun san abin da muke yi. Duk wanda an ka su mogala an ka kawo, mun san yadda za mu yi mu gane karnan kaji ne an ka ɗauko aka kawo su zo su yi wannan abu. Ƙarya ce. Kuma mun yi bincike, har wanda ya protest ɗin mun an shi lambar shi, mun zanna da shi, mun yi interview da shi, ya faɗa mana waɗanda na tura shi.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya?
Ina masa fatan alheri, kuma da Bello Matawallen Maradun na masa fatan alheri, kuma ya gargaɗe mu, ya ja kunna mu cewa mu zanna da kowa lafiya, kuma mu yi addu'a jihar Zamfara ta samu zaman lafiya, domin al'ummar jihar Zamfara, jihar Zamfara ita ce a gaba ne.
Comrade Anas Abdullahi Kaura kenan, a ainihin mai magana da yawun tsohon gwamnan jihar Zamfara a Bello Muhammad Matawalle, wanda muka tattauna da shi a daidai wannan lokaci. Ni ne Abdullahi Garba Jani nake cewa ku kasance tare da mu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.